A yanzu haka dai Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya kammala rangadin da ya je ƙasar Rasha domin tattauna wasu muhimman abubuwa, kama daga yadda za a koya wa matasan Jamhuriyar Nijar ƙere-ƙere, tun daga kan ƙera mota, babur, jirgi da dai makamai da sauransu. Kana kuma an ƙulla wata alaƙa ta harkar tsaro tsakanin ƙasar Rasha da Jamhuriyar Nijar. Wannan ne yake nuna alamar cewa wannan ƙasa da kuma shugabanninta, wato shugabannin kwamitin ceton ƙasa na CNSP, ba da wasa suka zo ba, sun zo ne domin su kai Jamhuriyar Nijar zuwa mataki na gaba. Duk da cewar kowa ya san cewar a duniya ƙasar Rasha na daga cikin manyan ƙasashen duniya da ake jin tsoron su a ɓangaren ƙere-ƙere da ma ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma duk ƙasar da ta ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha ana kyautata zaton cewar ƙasar ta hau tudun mun tsira. Baya ga ƙasar Rasha, Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine zai zarce zuwa ƙasar Iran, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ake shakkar su, kuma manyan ƙasashen duniya da ke da ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin soja. Baya daga nan zai zarce zuwa ƙasar Turkiyya, wadda ita nan ma ƙasa ce wacce ake jin tsoronta, musamman ma a ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin tsayuwa da ƙafarta. Yanzu haka dai 'yan Nijar sun zuba ido suna ganin abin da zai je kuma ya dawo, inda suke taya shi wannan Prime Minister da fatan alkhairi da addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da shi gida lafiya. Mu ma nan muna addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine gida lafiya, ya kuma sa an yi duk abin da aka je nema a sa'a. Ubangiji Allah ka ɗaukaka ƙasashenmu, ka ba mu shugabanni na gari, ka tsare mu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.